Ƙungiyar Zakirai ta jihar Maradi ta ƙaddamar da zikirinta karo na 21 da aka saba yi a fadar Kan Giwa, tashar Sarki na nan Maradi. Zikirin da aka saba yi a ƙarshen watan Muharram, wanda yake mai da hankali akan neman abubuwan alkhairi dangance da wannan jiha da ƙasa da ma kullihin musulmi baki ɗaya. Almansur TV mun ziyarci wajen, ga yanda zikirin ya kasance.
على النبي وأزهري محمد وآله.
Ɗimbin musulmi maza da mata ne suka halarci zikirin jiha karo na 21 da ƙungiyar zakiran ta saba shiryawa a duk shekara a ƙofar masallacin Kan Giwa na tashar Sarki a daren Alhamis zuwa wayewar Juma'a a ƙarshen wannan wata na Muharram na 1443. Zikirin da ya samu halartar al'ummar garin na Maradi da kewayenta har ma da makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya. Malam Gali Sheikh Ibrahim Ɗanjiratawa ya yi ƙarin bayani game da falalar zikiri.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fazkurullaha zikiran kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. To kaga abinda Allah ya ce ambace shi da yawa kenan, kaga abu ne wanda yake mai farala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Duk mafificin abin da na faɗi ni da annabawan da suka gabace ni ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah.
A wannan da'ira ta zikiri da zakiran da sun samu damar baje kolin su domin furta abin da ya sauka a wannan da'ira a cikin farin ciki da fahari da wannan rana.
Da ganin fuskokinmu a nan, kowa ka gani yana farin ciki, yana nishaɗi, yana jin daɗi, domin ana tsarkake sunan Ubangiji Subhanahu Wata'ala, ana ma ƙasa addu'a, kwanciyar hankali da neman zaman lafiya. Na nesa ya haɗu da ɗan uwarsa wanda yake sun shekara ba su haɗu ba.
A ƙarshen zikirin akan rufe da fatan abubuwan alkhairi da wannan ƙasa da ma kullihin musulmin duniya a dukkanin inda suke, kamar yadda Zakir Sha'ib Rabi'u, shugaban ƙungiyar zakirai, ya jaddada.
Kuma ɓangaren dukkan abin da ake nema na ilimi, kowane sashe Allah ya bada shi mai albarka na kishin ƙasa da kishin jiha da kishin magabatanmu, da kuma yi mu bayanmu fandasyon mai kyawu, don bayanmu ta taso ta ga magabata abin da suka yi alkhairi, sun ma ƙasa addu'a, sun ma ƙasa fandasyon mai kyawu, su ma baya su kama. Allah taimake mu, kuma wannan taro Allah ya sa baɗuwar haka, Allah ya kai rayuwarmu saboda darajar manzan Allah, Allah ya sa kuma aishi da mu da martaban manzan Allah. In kuma rayuwarmu ta zo ƙarshe, to Allah ta mu a darar salamu.
Tare da fatan Allah ya karɓa addu'o'in alkhairin da aka yi albarkacin wannan zikiri.